Jira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, cikin wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, a unguwar Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna, Najeriya, inda muke ci gaba da darasi cikin Annida'u ila al-murabbi wal murabbiyat litawjihil banina wal banat, ma'ana kira zuwa ga masu tarbiyya maza da mata domin fuskantar 'ya'ya maza da mata, na Muhammad Jamil Zainun, alherin Allah ya kai masa, wanda muke karantawa irin wannan lokacin. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatun sati wancan da ya wuce ya tike ne a muƙaddiman da malam ya kawo a cikin littafinsa na abin da ke da alaƙa da masu tarbiyya, iyaye, malamai. Kai malam ya ce maka duk wani wanda yake sanya al'umma a gabansa, to wannan littafi yana buƙatanta. To za mu ɗora. Malam ya ce muhimmatul murabbi annaji, mahimmancin mai tarbiyya wanda yake tsira. Domin masu tarbiyya kashi biyu ne, akwai wanda abin da ya tarbiyyanta to ya tsira a karan kansa, kuma ya tsiratar da wa'inda ya tarbiyyanta, kuma ya tsira a wajen Allah. Akwai wanda ya halakar da kansa kuma ya halaka waɗanda suke gaban shi wanda yake tarbiyyantarsu, sannan kuma zai fuskanci fushin Allah. To ka samu mai tarbiyya wanda zai tseratar da kai, to yana da matuƙar muhimmanci, sawa'un iyaye ne ko kuma malamai ko shugabanni. Mala ya ce inna min ahdafi tarbiyya wa ta'lim insha'i shahasiyyati dhatil muthla aliyan. Yace yana daga cikin manufa na tarbiyya da karantaswa shine ta yadda wani mutum wanda zai zama ma'abucin misali kuma mai girma maɗaukaki. Manufan tarbiyya shine ka samar da wani mutum wanda zai zama abin misali, abin kwatance, abin koyi. Ilimin gane wannan da kyau. Sawa'un iyaye ne, ku gane 'ya'yan da suke gabanku. In so samu ɗan da ka haifa ya fi ka nagarta, shine aka ci gaba. Ɗaliban da kake karantaswa in so samu su ɗara ka, to shine aka ci gaba, saboda ƙalubalen da za su fuskanta ya fi taka.
Wannan kuma ba ana maganan karatu ba, a'a, tarbiyya ake magana. Karatu daban, tarbiyya daban. Shi tarbiyya ita ce uwar kuɗin, karatun kuma shine riba. Ɗan kasuwa zai fi gane haka. In ka je ka sa jarinka, ka je neman riba ne, kuma abin da kake so shine uwar kuɗin ta dawo, sannan a ci me riba. Sai aka ƙirga maka riba amma kuma ba uwar kuɗi, ai ba a ci riba ba. To wallahi haka tarbiyya yake, haka tarbiyya yake da karatu, wanda da yawa masu tarbiyya ba sa lura da wannan. Kawai dai a ji karatu, yasa kuke ganin ba mu da wani tantancewa, sai mu kai ma'anna 'ya'yanmu, ko ba haka ba? Eh, to sai a samo ilimi amma ba me, ba tarbiyya. Sai ka ɗauki 'ya'yanka ka kai ma 'yan bida'a, sai ka ji ƙila ilimin rara rara amma ba me, ba tarbiyya. Haka idan abin da ke da alaƙa da neman kuɗi ne, ko ina sai mu tura yaya. Wani kamfanin ran da ya shiga ranan zai ruguje, ranan za a ruguje duk ginin da kai. Kaga an samu kuɗin banza, wanda su ko magabata ba shi suke kallo ba. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Malai ce hadhihi shasiya ta wannan mutum da za a gina, yajibu wannan shasiya da za a gina, ma'ana zatin mutum da za a gina ta, tajibu an takuna murtabidatun bi rabbiha. Yace ya zama wajibi ta kasance an kulla mata alaka da ubangijinta babin fari. E, mai tarbiyya babin fari wanda yake gabanka, ka kulla mashi alaƙan shi da Allah tukuna, ba da kai ba, ba da wani ba. Ya zamo ya san Allah, shine manufan zuwan shi duniya ko? Wa ma khalaqatul jinna wal insa mai illa liya'budun. Ba halicci jinsin mutane ba da aljannu ba sai dai don su bautata mini. Babin fari a samu wannan. Duk wani mai tarbiyyar da ba za a samu wannan ba, aikin banza ne. Duk wani mai tarbiyya, duk wani malamin da ba za a fara samu wannan ba, wallahi aikin banza ya je yi. Sai ga an ɗauki yaro wai an kai shi gidan raino, mai rainon kuma Kirista. Kila mun gani. Wani abin tsoro na zuwa ta ce Jesus, yaro ya taso da shi. Haka ne ko ba haka ne ba? Dole sai an samu wannan. Wallahi iyaye da malamai wasu da yawa baƙi da shehu ne layi watsai. Wasu iyayen su karan kansu suna da buƙatar tarbiyya. Wasu malaman su karan kansu suna buƙatar a tarbiyyance su. Babin fari kenan. Duk wani abin da ya samu in bai samu wannan ba, aikin banza ne. Za mu karanta da ku Lukman Hakim da ya kira yaransa, babin fari sai ya ce mishi la tushrik billah, kakkai shirka ga Allah. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'izzuhu, kaga yana masa mene? Wa'azi. Me ya fara cewa? Sai ce la tushrik billah, kakka hada Allah da kowa. Inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne babba. Annabi Ibrahim sai ya ce wa jinibni wa ya anna abdal asnam, ka tseratar da ni da 'ya'yana daga bautan gumaka. Annabi Yaqub yana cutan ajali, am kuntum shuhada Idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahid. Duk waɗannan su ya kamata mu rinka lura. Ah, to malama Aisha kai shara mai littafin Ahadari fa fiqhu zai karantar ba, amma sai fara duba kwankwasa alakanka da Allah. Haka ne ko ba haka ne ba? Sai ce awwali ma yajibu al mukallafi mene? Tasihu imani. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi ne kaji malam ya faɗa. Hadhihi shahasiyya yajibu an takuna murtabidatun bi rabbiha. Ya zama wajibi a fara kulla mata alakanta da Allah. Tasamidu minhu nizami hayata, wanda wannan alaka da Allah da shi ne zai dogara akan tsarin rayuwarsa kakaf. Komi ya taso masa sai ya kalli Allah. Kila mun gane, sai ya kalli Allah. Idan abu ya taso masa a duniyansa, Allah zai kalla. Lahiransa, Allah zai kalla. Kasuwancinsa, zai kalla Allah. An samu wani yaro, aka kai ƙaran shi wurin malamin shi. Ya zuba kuɗin shi a banki, aka tara mishi irin riban nan na banki. Sai ce shi a bashi kuɗin shi kawai. Ya ce riba ne, interest na banki riba ne. Aka yi, aka yi, ya ce shi dai a bashi kuɗin shi. Ga kuɗin malala, ga mutanen duniya su kuma ba ruwansu, yake halas yake me yake haram. Aka yi, aka yi, sai aka zo aka gaya wa malamin shi. Sai malam ya kira shi, ya ce ga abin da yan uwanka suka zo suka ce. Ya ce malam, ni na ce wannan kuɗin riba ne, ni kuma ba wani abin da zan yi da shi. Ya ce tun ina ɗan ƙarami a aji a islamiyya, malaminmu ya gaya mana duk mutumin da ya ci riba ya je yaƙi da Allah ne. Duk mutumin da ya ɗibi ya haɗa dukiyar shi da na riba sai ta rushe. Duk mai cin riba Allah ya tsine mai albarka. Ya ce ni kuma da wannan dalilin na ce ba na so. Yanzu kaga tun yana ƙarami aka ƙulla alaƙar shi da me, aka tarbiyyance shi. Duk yanzu ba a wannan ake ba. Iyaye kawai yara na tasowa su nemo kuɗi kawai, yake halas yake haram. Haka ne? Tun daga nan dama ba ƙulla alaƙar shi da Allah ba, in bai samu halas ɗin ba sai ya rarumi haram. Da haka ne aka sami yara ƙwacen waya, yankan ajihu, sane, haura gidajen mutane, fasa shagunan mutane, ɓata 'ya'yan mutane, rabin ɗin 'ya'yan mutane. Duk da wannan dalilan ne. Amma da tun farko an ƙulla alaƙan shi da Allah, ko me ya je ya ci ya san bala'in da ya ci. Ai in dai ka ɗora shi ya san Allah, ya je ya ci. Ko kai baka gani ba, na daidai ka fita, shi yanzu Allah zai kama shi da ilimi ne. Ai ka sani ka ci. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Wata amala ala taqawimi mujtama'aha. Yace sannan kuma za ta tsayu ita wannan shasiya, ita wannan ran da aka gina ta, za ta tsayu ne akan ƙarfafan environment ɗinta, mahaifanta, tunda nan ne asali, nan ta taso. Ilimin gane mutum zai taso da kishin anguwansu.
Tunda nan ne yanzu ana gafata malam, ka fi sha'awa ƙasanka da kowace ƙasa, haka kuma ka fi sha'awan jihanka da kowace jiha, ka fi sha'awan ina, ka fi sha'awan local government ɗinka da kowace local government, ka fi sha'awan anguwanku da kowace anguwa, haka ka fi sha'awan gidanku da kowace gida, ka fi sha'awan ɗakin da kuke ciki da kowane ɗaki, saboda ai nan ne mafari, nan ne mafari. To wallahi wanda bai samu wannan tarbiyyan ba, ka je ka ga ɗakin uwarshi, ka je ka ga ɗakin uwarshi. Wallahi ba a yi sati ba wani ya same ni ya ce min, "Mala, ya kamata ka koga wani kai mai wa'azi." Ya ce ka je ga yadda Allah ya yi mishi arziki ko? Ya ce in ka shiga ɗakin mahaifiyar shi sai ka zubar da hawaye. Ya ce ka je ka gani. Kaga tun farko ne manufan ne ba ɗiga mai ba. Uwan ya kamata ta fata ji daɗi yanzu, faranta mata rai ci gaban shi, security ne gare shi. Kun gane wannan da kyau ko? Wasu in ka zo za a ga haka ga su sun ɗaga, amma ka zo ka kalli gidajensu, gidan main house ɗinsu, ka gan shi raga-raga, shi dai ba ruwan shi. To bai kishin ɗakinsu ba, ballantana mai gidansu, balle anguwansu. Irinsu ne da sun ɗaga sai su bar muku ma ƙasa, je su rayu da kafurai, sai sun mutu ne a tattaro su a kamu. Saboda haka dole a gina alaƙan shi da mahaifan shi, saboda ko kai waye mahaifanka ta taimake ka. Shi sa kullum muke ce ma iyaye mata, ku rufa ma kanku asiri, ku taimaki 'ya'yanku. Kar ki zama jarababbiya mai jaraban san ɗa na fitina. An taɓa ɗanki inda ka san ɗan ne yanzu zai fita, kai ka ce naƙuda ya taso. Wata ganta a rikice, a haukace. Haka ne ko ba haka ne ba? Da ɗan ya zo ya ce kaza, ta hau, kuma ƙarya ne. Ko jiya na zo na samu wata tana faɗa wai an da kan mata ɗa. Suka rasa yadda za su yi. Ina zuwa na ce, "Wai ina yaron?" An faffasa mishi baya, an faffasa mai. Sai na ce, "Nuna min da ya fasa baya." Ta ce an ce ya ta tashi, an ce ita kanta kawai ya ɗoro ta, an ɗoro ta ta taso shi. Wallahi ba ƙwarji ne ko ɗaya. Jikinta yana rawa, bata ma san me aka yi ba. Su wanda ake ta abin da su sun rasa yadda za su yi. Ni ne da na zo kawai sai na kama mashi, na ce, "Wai ina? A nuna mu." Ta kasa nuna ko ina. To wannan fa in kanin mahaifin shi ne haka za ta faɗa da shi, in malamin shi ne haka za ta faɗa da shi, in makwabci ne haka za ta faɗa da shi. Kuma alhali wannan abin duk da kike yi kina ruguje kanki, saboda da yaro ya taso mataki mataki yake har yakan kai fa inda ya fi ƙarfin ki fa. Asali yana cikin ki, duk inda zaki da shi kike zuwa, ko ba haka ba? Ya fito, ki sa shi a baya, ki sa shi a ƙirji. Ana nan ana nan sai ya fara ɗan rarrafe kuma. Haka ne? Kina sa mishi ido, ke kanki ke ya fara damejin ki, ya miki kashi, ya miki fitsari, ya haɗa miki ƙullu da manja. Haka ne ko ba haka ne ba? Ya zuba ma kalanzir, ya zuba ma miya kalanzir, ya ɓata rigan shi duka.
Ke bai ke ya fara nuna ma. Daga nan ɗakin ke fi ƙarfin shi, yana fitowa surrounding ɗin ɗaki, kharijin abin nan bai abin nan room, mene sunan shi, ɗaki, harijin gurfa nan ke fitowa. To idan ya fito kuma daga nan, gobe kuma sai a gan shi a ɗakin wasu. Dan Allah ba haka ba? Ba ku fa gane ba. Jibi sai a gan shi kuma a kwar gida. Haka ne? Gata sai a gan shi a me anguwan wasu. Daga nan har zai zo ya bar local government ɗinsu, ya bar jiharsu, ya bar ƙasarsu. Don girman Allah, yanzu a nan ya yi nisa da ita ko bai nisa da ita ba? Yanzu yana buƙatan kuma sa idan ‘yan uwan iyayen shi ko ‘yan uwan baban shi, mutanen anguwa, ko ba haka ba? Duk yana buƙata. To duk kin ɓata da su. Tun yana goye kin zazzage su, tun yana ɗan ƙarami kin zazzage ƙannin iyayen shi. Duk shine abin da ya faru, yake faruwa, abin da yake faruwa kaga yana faruwa yanzu. Sai kowa ya zura ma yaron mai ido. Wallahi sai kun take ma matayen ku burki, sannan ne kuka haɗa da roƙon Allah, Allah ya tausaya muku, wallahi sannan ya tama ma 'ya'yanku. Amma duk wanda bai taka ma matan shi burki ba akan ƴan uwan shi, akan ɗan shi ba, wallahi yana ji yana gani ɗan shi sai ya fi ƙarfin shi, ɗan shi sai ya fi ƙarfin shi. Na ganin ma idona, na gaya mashi, da an taɓa yaron uwan za ta ɗauko tashin hankali. Shi kuma idan ya dawo za ta baibaye shi da tashin hankali, sai ya ji ya ɗauki fansa, kuma kowaye zai ɗaukan mai fansa. In ƙaramin yaro ne, ya rama ma yaron. Idan ɗan uwan shi ne, ya take mai birki, ya take mai birki. Idan ya taɓa ce ma ɗan uwan shi, ya ladabta yaron, uwan yaron ta tashi hankalinta, ya dawo ya sami ta yi abu san kam ɗarira, ya tashi ya je ya samu ɗan uwan nashi, ya ce yanzu na dawo wance take ce min ka zo ka da kiwani. Ya ce to ni polisi na a gidan nan za a ga ba na taɓa ɗan kowa, kuma na yi haka ne don ka a taɓa mun nawa. Wallahi wallahi za a gani ban ma ɗan kowa faɗa. Ya ce to na yi haka ne kada ran kada. Wallahi yanzu da nake magana na yaron ya fi ƙarfin shi. Dukka da uwan da uban duk ya kai su ƙasa. Su suka jawo. In tsaya ina goyon bayan ɗana, wallahi ni ba ban taɓa yadda da yana da gaskiya ba. Ai ni gaskiyan shi in ji a wurin mutane, kirkin shi ko mutane su gaya mu. Amma wai ni ya zo wallahi sai maka natsuwan jaki, wallahi maka natsuwan jaki. Yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yashhadu ala ma fi qalbihi wa huwa ala dil hisab. Sai ya ganka ya natsu, ina kwana wawa, ina gajiya, ba gajiya, nan ko wallahi guntun gari. Ka saba da wannan. Uwan shi ta zo ta tsaya za ta ɓata shi, tana faɗa da ƴan uwanka, ɗaukan mata mataki ko za ta bar gidan, ko za ta bar gidan. Da ta jiƙa maka aiki to jiƙa mata. Gun mata fitar ta rinka ƙosai a bakin hanya ita siye ko kunu, ila mun gane, ko ta koma ta bugau tana sharau. Eh wallahi karke ta ya taso ka raba shi da ita. Shi ya zama mahaddacin Qur'ani, ta kuma tana kosai a titi. Ila mun gane wannan da kyau. Ko ba komai da an gani za a ce a wannan ayi Zai rinka ganin wallanta, shi ya taso ya ga wallanta, da a taso a ga wallansu duka. Shine magana ta gaskiya. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda dole a ƙulla zuciyar shi da mahaifansa. Wa tasihul mafahimihi ala ussis sahiha, ya ce sannan kuma a ingantar da fahimtarsa akan ginshiki wanda yake ingantacce. Duk fahimtar da za a ɗora shi a kai, to a ɗora a gyara fahimtarsa. Na ɗaya, ya fahimci suwaye iyayen shi, ƙannin iyayensa, yayin iyayensa, duk ya fahimce su, suna fa da girma. Abokanan baban shi, maƙwabta, gina mun gane, a ɗora fahimtarsa a abu mai kyau. Kana tsaye a ƙofar gida, ya zo zai wuce, ka ce zo na mana, ba ga mutane ba ne? Ko baka san wane ba ne? To wane abokina ne. Zai ce ina kwana, ko assalamu alaikum, ina kwana, ina gajiya. To duk inda ya gan shi zai saurare shi. Haka ne ko ba haka ne ba? Shi kuma duk sanda ya wani acting mai kyau na girmama abokinka ko ɗan uwanka, abokin kai zai tuna, ɗan uwan kai zai mai kai zai tuna. Amma ga an bar yara inda ka san raguna, kawai haka zai zo sallallallalalla ya wuce, ba ruwan shi da kowa. Mahaifin nashi ma bai kalle shi ba, ƙanin uban ma bai kalle shi ba. Yaro ne, baban shi ba nan, yana irin aikin nan ne, baya zuwa sai an yi hutu. Sai kawai ƙanin iyayen suka ga yaran sun mai da gidan nasu daban tara mashaya. Suka yi suka yi ya gagara, sai da baban ya dawo. Sai suka samu baban suka ce mishi to ga abin da yake faruwa. Sai ya kira nan da nan kawai, yana suna cikin gaya ma baban, ɗaya daga cikin yaran ya zo wucewa kawai sai ya kira shi. Ya ce kai, an ce in ba ni nan a gaban fakanin, an ce in ba ni nan ga abin da kuke a cikin gidan nan. Ya ce baba, in ji wani ɗan buru uban. Wallahi ya ce in ji wani ɗan buru uban. Na? Ya fara da kanshi. Ga fakanin, ga uban. Sai kawai uban ya ce to Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Har ya dubi idan kai ce in ji wani ɗan kuma baka yi komai ba. Wallahi mutanen da sun yi. Malam, mun gode Allah. Allah ya ji kan iyayenmu. Mu dai wallahi ba haka suka dora mu ba. Ba haka ba. Kana neman tashin hankali. Wallahi ina rantse maka da Allah, in kana neman ku yi baran-baran da babanmu, wallahi ka taba mishi dan uwa. Kuma kowane iri. Shi ba zai taɓa baka ƙofa ba. Shi wai kai faɗa da ɗan uwan shi. Ina? To haka ake rayuwa. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? A gina fahimtansa. Gina fahimtansa, iyayensa, ƙanninsa, yayyinsa. Ila mun gane, maƙwabta, a gina fahimtansa. Ga inda ya kamata ka je, ga inda bai kamata ba. Ban taɓa shiga gidan bidiyo ba. Wallahi ban taɓa ba. Ka ga an yi yayin silma, an yi yayin duk ban san su ba. Saboda ba a baka ba. Isha daga isha ka shiga gida sai gobe. Haka ne ko ba haka ne ba? Masallaci ana gama sallah za ga iyayen mu sun waigo.
Su ga yaya. Yanzu ko duk iyaye ba ruwansu. Yanzu nan mun yi sallar subahi, akwai wanda ɗan shi na nan yana bacci ko a jikin shi. Haka ne ko ba haka ne ba? Ba a gina fahimtarsa ba. Ba a gina ba. Hatta ba. Sai da aka gina fahimtar mu, in ka ga mai taba, mutum na shan taba, ka gudu. A makaranta kwabo ake ba mu, za mu kwabo ko a ba mu aya, sai a gaya maka. Da ka ga mutum da sisi ko sile, ɓarawo ne. Wallahi ba ka zama kusa da shi. Yanzu kuwa ba yaro ɗan ƙarami ka gan shi da 10,000, har ma a ce yaro da kuɗi abokin tafiyar manya. Hatta kuɗin kashewa ana baka shine bidikka, ba za a baka wanda zai fitine ka ba. Ina mai tabbatar maka, ko sile 5 aka baka, sisi in aka baka, jikinka yana rawa ne sai ka zo ka kawo, ka ce ga wanda ya baka, jikinka yana rawa saboda riƙe kuɗin kai a wurinka ba baka saba ba. Yanzu ba, yanzu ana ba shi 1,000, in yayi ne ya kawo ₦200, ya cinye nawa? Ya cinye 800. Daga haka yanzu da ya fara cinye 800, gobe ya fara tunanin 8,000. Daga 8,000 ya fara tunanin mai 80,000 ne. Daga 80,000 yana maganin 800,000 ne. Daga 800 miliyan 8. Kisa ana ba shi amana sai ya cinye. Yana ganin wani 'yan yawo kawai sai ya auka, zai yi kuɗi ne, su kuma sai su yi kuɗi da shi. Kun gane wannan da kyau ko? To dole a gina fahimtar yaro. Malai ce wa hadhihi risala, ya ce wannan wasiƙa, wana wannan takarda, wannan littafi. Muallim, ya ce wa hadhihi risalatul muallim, wannan wasiƙa ne, littafi ne na malami. Wal gardu, ya ce abin nufi, min tarbiyyatihi wa ta'limihi. Abin nufi shine wannan littafi ne na malami domin yin tarbiyyarsa da kuma karantarwarsa. Wannan littafin zai taimake shi. Yace wa min al-ma'lum litarbiya, ya ce yana daga cikin abin da ya kamata a sani wurin tarbiyya, ussisa taqumu alaiha tatalifu bihi tilafil mujtami'at. Yace wa min al-ma'lum anna tarbiyati ussisa, ya ce abin da yake ya kamata a sani cewa tarbiyya ana assasa shi ne. Ussisa ko, ya ce ussisa taqumu alaiha, ana ainihin sanya ginshikin da za ta miƙe akai ne, akan ta ne. Ita kuma ta talibu bi tilafil mujtami'at, ita kuma ginshikin tarbiyya to ta sha bamban, tana sabawa gwargwadon yanda ma'ana environment yake. Yanzu irin ƙalubalen da ke wannan yankin ba shi ne za ka same shi a unguwar Bishar ba. Wanda yake anguwan Bishar ba shi ke kofan kona ba. Wanda yake kofan kona ba shi zaka samu a anguwan ƙarfe ba. Wanda yake anguwan ƙarfe ba shi zaka samu a kusfa ba. Shine malam yake so ya gaya maka abin da ya kamata mai tarbiyya ya sani, cewa ana sanya foundation na tarbiyya ne gwargwadon yanda anguwa yake. Shi kuma anguwoyinmu ya sha bamban. Kila mun gane wannan, kuma hatta malamai ya kamata su san haka. Kana zuwa zaka sa littafi, ka fara duba me ya cutar anguwanku. In ka je ka ɗauko cutar duniya, za ka yi ta yi ne nan kuma har ya zama kansa. Jama'a, an gane wannan? Har ya zama kansa. A za ka fara duba ina ne matsala, meye matsalan da yake cikin anguwan. Kun gane wannan da kyau ko? Wacce jahatiha, da kuma tsayuwanta. Fa idza kanat ussisa tarbiyya fil mujtami'i shuyu'i, Yace idan ya zamo cewa tarbiyya an gina, ka gina tarbiyyanka ne a yanki wanda yake 'yan Shi'a ke wajen. Jama'a mun gano nan? Matsalan misali kenan. Yace tartakizu ala madiyat wa nafi ruhi ko ruhiyat wa qad'i sillati talib bi rabbi. Yace idan ya zamo cewa yaro ya taso a wuri wanda yake Rafidawa ke ciki, 'yan Shi'a ke ciki, to babban abin da za su gina yaron zai gini ne akan madiyat, abubuwa kawai na rayuwa. Kila mun gane, kawai madiyat, gida, sutura, makami, gwagwarmaya, kawai a haka zai taso. Wa nafai ruhiyat, sannan kuma anguwan zai zama cewa suna kora ruhin yaron. Ba za a gina yaron da aƙida ba. Duk wanda ya taso anguwan 'yan Shi'a, to abin da za su tuna maka duniya, duniya kawai. A baka jari ka yi fiyo wata, a baka jari ka siyar da gauta, a baka jari ka sayar da dabino, a gina asibiti da ka zo kawai nan da na a yi maka magani ba tare da an nemi ko kobo ma, sai daga baya. Duk madiyat ne. Kareraya ruhinka, duk wani abin da yake na Allah a ruhinka, a cikin zuciyarka, to kore shaki. Yasa ka raina mana wayo, baka ma fahimci addini ba. Don kana cewa to a ya kamata mu ma Ahlus sunna mu yi irin yadda Shi'a sukan ba da jali, su ba da kaza, su ba da kaza. Ka san wani haka yazo yana ƙirga mun banza banza, yana gama ƙirga mun, nace amma ko ka cuce mu, har mu ne zaka ce wai mu zo mu kalli Shi'a saboda suna ba da jari, suna ba da kaza. Nace to ai manufanmu da su ba ɗaya ba. Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takuna alaihim hasaratan thumma yughlabu. Ai su dama suna ciyarwa ne don toshewa daga tafarkin Allah. Kai kuwa mummuni, mathalil ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin. Ai baka bayanci addini ba ma. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har su ma suke saboda yunwa, amma addinin kuma no going ba. Tare da haka kuma su addinin suke ba, addinin yake nema a wajensu, ba su ne suke nema ba nan. To kaga madiyat ne, duk wanda ya taso a irin wannan wurin to za su kore ruhinsa. Wa qad yasallatu talib bi rabbih, za su ture, za su yanke alaƙan ɗalibi ne da Allah sa. Ina mun gane. Ba za ka ji su da kalmar shahada ta gaskiya ba. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna aliya ali waliyillah. Ina mun gane. To kaga tun anan wancan kuɗin banza ne. Ba su da masallaci ko musalla, ba za ka taɓa jin sun kira sallah ba. In suka shigo naku kuma suna da dutsen sa a jihu. In aka ce za ku ɗauki azumi ba za su ɗauka ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Ba wani abin da kuka haɗa da su. Kana maganar Nana Aisha za su tsine mata albarka, Nana Hafsa za su tsine mata albarka, sai na Abubakar za su tsine mishi albarka, sai na Umar za su tsine mishi albarka, sai na Usman za su tsine mishi albarka. To ina musuluncin wa'ina? Kaga ai babu. Jama'an gane wannan da kyau ko? Saboda haka idan yaro ya taso a environment wanda yake in shi ake wurin, to gaba ɗaya za su kwashe alaƙar shi da Allah su zubar, sai a koma maka gwagwarmaya kawai.
Sai dai ka ji ana fito da wasu sunaye kawai, sai ga mutum ya zama wani kwarkwar. Wa idza kanat ussisat tarbiyya fi mujtami'atil gharbiyya taqumu ala istiqlali wal ananiya wal inhilal. Yace idan kuma mai tarbiyya ya taso, an gina tarbiyyarsa ne ga Turawan yamma, ilimin gane, to zai taso ne kawai da cin gashin kanshi. Jama'an gane wannan da kyau ko? Da wasosan dukiya kawai zai taso ne akan cin gashin kanshi, ko ba haka ba ne ba? Yanzu Amerika duk da kake ganin tana ta kai komo ga wannan ƙasan, kana ce me ai ta zo ta wawushe dukiyan ciki ne kawai, arzikin da ke ƙasa ne. To duk wanda ya taso a irin wannan wurin, to kawai cin gashin kai ne, ba ruwan wani da wani. Kawai in kana da dukiya a zo a wawushe maka. Yace fa in usisa tarbiyya fi mujtami'il islam, fi mujtami'il Islami, idan tarbiyyar mutum an gina ta ne akan environment na musulunci, ta koma ala ijadil aqida as-sahiha, to za ta taso ne akan aqida wanda take ingantacciya, wal awatif nabila, sannan kuma da tunani wanda yake mai tsafta. Mutum ya taso a inda yake akwai aqida, shi yasa ko gida zaka siya ka fara duba su waye a wajen, ko ba haka ba ne ba? Akwai inda in ka je ka dodana mazaunanka a wajen, wallahi ka ruguje kanka, ‘Ya'yanka su lalace, matanka su lalace, kai ma ka lalace. Ga nan wasu da yawa abin da ya lalata su kenan. Kaga ya taso a gidan tarbiyya, da ya zo anguwan da ba tarbiyya sai ya zama mara tarbiyya. Kun gane wannan? Ya taso a anguwan tarbiyya, da ya zo anguwan da ba tarbiyya sai ya zama bai da tarbiyya. Ya taso a cikin mutane masu tarbiyya, da ya shiga cikin mutanen da ba su da tarbiyya sai ya zama bai da tarbiyya. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Mala ya ce wal adabu samiya, sannan kuma da ladabi wanda yake tsaftatacciya, allati tatamathalu fi alaqatin ɗalibi bi rabbihi, wanda take zamowa misali wurin alaƙan ɗalibi da ubangijinsa, wa alaqatihi bi amalihi ko, sannan kuma da alaƙansa bi muallimihi da malaminsa, wa zamilihi da abokanansa, wa idaratil madrasatihi da tsara makarantansa, wa man thamma alaqatihi bi usrati, mafi girma ma alaƙar shi da yan uwan shi. Mutum ya taso to sai ga ya taso cikin alaƙa nagartacciya. Malai ce wai za a radina an haƙiƙa hadhihi shahsiya, idan mun yi nufin mu ingantar da mu tantance wannan shahsiya fil waqi amali, a abin da yake waƙi'i na aiki. Idan mun niyya mu tantance yaro, mu tantance mutum ya zamo tsaftatacce a aikace, fa inna alaina, abin da yake kan mu, ijadil murabbi na ji, shine mu samu masu tarbiyya masu cin nasara fi tarbiyyati, a cikin tarbiyya, wa ta'alim da karantaswa. Wanda yake so ya samu yaro nagartacce to ya duba a hannun wa zai danka shi. Tun daga uwa ana fara tarbiyyan yara ne, yara ne tun kafin a haife su. Ta yaya ta auro musu iyaye na gari? To tun a nan za a fara. Kana sai ya zama yaro ya zama nagartacce, to a hannuwa za ka danka shi, wa za ta haifo maka shi? Ke ma kina son ki sami yaro nagartacce, to wa zai haifo miki shi? Waye sila? In kika auro mai shan sigari, to tun da farko yana gaya miki za ki haifi ɗan sigari. Da ya zo taɗi aka ce yana shan taba, to ɗan da za ki haifa ɗan taba ne, ba abin da zai hana shan taba. Kun gane wannan?
Ɗan sara suka ne, ƙaura ne. To wallahi ɗan da zaki haifa ma ƙaura ne. Eh, ki shiri ma, ki nemi barandami, ki nemi gora, ki nemi wuka na tsitaka, da ya taso ki ce to kai ma ga naka ne. Dan ba abin da zai hana shi, zai kalle shi. Haka kai ma da an ce ga ta 'yar talla ne, to ka shirya za ka haifi 'yar talla. Shi ta sani. Ɓarauniya ne za ka haifi ɓarauniya. Duk ka shirya ma wannan. A'a, tana bin maza sai ka ce ka ɗauko ta. To ka shirya kai ma za ka haifi mai bin maza. Saboda al'irku dassasin. Ya Maryamu da ƙajiti shay'an fariya, ya ukta Haruna ma kana abuki mai imra'a sau wa ma kanat ummuki bagiya. Tun ana an gaya maka ai. Tana zuwa da Annabi Isa suka ce a kin zo da babban abu. Ma kana abuki imra'a sau, babanki baya wannan abu. Ba kawali ba ne. Wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyanki ba karuwa ba. Kenan inda mahaifiyanta karuwa ne babu laifin an gani. Jama'a an gano wannan da kyau ko? To haka kuma za ka yi ta bi. In ka zo makaranta ne yanda malamin yake, to haka ɗaliban za su taso. Kana zuwa ka kawo yara sai ga ya samu wata yarinya, kin ci ubanki, yar banza hegiya, kai kuma ka kawo naka. To za su kwaikwayo. Kana ɗaki za ka ji ya labto zagi. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Saboda kamar yadda mai tarbiyya yake haka wanda aka tarbiyyanta zai taso. Haka zai taso. Shi yasa malam kaji ya faɗa maka. Ishi dole ka samu mai tarbiyya wanda zai ci nasara a cikin tarbiyyarsa da karantarwarsa. Hadha ya ce hadha murabbi, wannan mai tarbiyya yajibu an ta tawafara. Yace hadha murabbi yajibu an tatawafara fi shurut wal adab hatta yakuna murabbiyan salihan. Yace wannan mai tarbiyya ya zama wajibi ya rungumi wasu sharuɗa. Duk wanda zai ci nasara, yake so ya ci nasara, to ya rungumi wasu sharuɗa wal adab da kuma ladabbai hatta yakuna murabbiya, har sai ya zama mai tarbiyya salihan na ƙwarai, wa mu'alliman nafi'a, ya zama mai ilmantarwa mai amfani. Ilmin gane wannan da kyau. Duk wanda yake so ya zama mai tarbiyya to akwai su sharuɗa in ji malam, ta yanda da shi ne zai zama nagari, ya zama kuma karantarsuwansa zai yi amfani. Allah ya tsare mana imanin. To kuma gaba ta gaba shine shuruɗil murabbin na ji fi tarbiyyati wa ta'lim. Sharadi da mai tarbiyya ya kamata ya runguma da mai karantaswa wanda suke son su ci nasara a tarbiyyarsu da karantaswa. Kuma shine gaban da za mu tashi gaban Allah ya yarda sai mu tsaya nan. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Shugaban malamai. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.